Cikin ƙanƙanin lokaci shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya sake fitowa domin yin bayani game da cece-kuce da ke tsakaninsu da hukumomin mulkin soja a Nijar. Inda a wannan karon ya zargi hukumomin Nijar ɗin da toshe duk wata kafa ta tattaunawa domin samun mafita cikin rikicin diplomasiyar ƙasashen biyu. Wakilinmu Ayamai Salisu Bukari ya dubi jawabin da shugaba Talon ya yi, ya kuma ji ra'ayoyi daga 'yan ƙasar ta Nijar a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Shugaban na Benin da Patrice Talon, cikin bayanin da ya yi bayan da ministansa na harkokin makamashi ya bashi rahoton ziyarar da ya kai a Nijar domin samun daidaito kan batun da ya shafi jigilar ɗanyen mai da ke bi ta bututu daga Nijar ɗin zuwa Benin, duk kuwa da rufe iyakar da Nijar ta yi tsakaninta da Benin. Shugaba Talon ya nuna cewa har yanzu hukumomin na Nijar ba su ba su wata kyakkyawar fuska ba.
Mais selon le compte rendu
Ya ce ga bayanin da ministan ya yi min kan cewa ziyarar da na aika shi a Nijar, ya nuna cewa ɓangaren Nijar ba su ba mu wata cikakkar amsa ba da muke so kan wannan batu na magance harkokin ɗanyen mai da ke shigowa a ƙasar ta Benin daga Nijar, inda ɓangaren Nijar suka ce sun sanar da hukumominsu daga koli. Don haka a daidai wannan lokaci da nake muku wannan batu, ba mu samu wata amsa cikakka daga 'yan uwanmu na Nijar ba. Sannan na yi amfani da wannan dama ta taro na Yamai na miƙa wa minista wasiƙa ta zaman lafiya da buƙatar daidaita lamura tsakanin Nijar da Benin domin ya miƙa ta hannu da hannu ga shugaba Tchiani. Sai dai shugaban na Nijar bai karɓi wannan minista ba. Duk abin da Benin ya kamata ta yi, tana yi don ganin an daidaita lamura tsakaninta da Nijar.
Le rétablissement de la concorde entre le Niger et le Bénin.
Sai dai tuni masu sharhi kan harkokin yau da kullum irin su Malam Kabiru Isa na ganin cewa kalaman na shugaban ƙasar ta Benin zargi ne, domin kuwa a fannin diflomasiya ba haka ta kamata a yi ba.
Ya kamata a yi adalci, saboda duk da shike ba ta hanya diplomatic kama an ka biyo ba ta ciyaya ake ka sako daga shugaba zuwa ga wanda aiko. Duk da haka shugaban kasa Janar Abdulrahman Tchiani ya yi a haɗu da wannan mutum, kuma an haɗu da shi, an karɓi sako, kuma an zaka an yi mai bayani. Saboda wannan bayanin da an kai bayani na neman shafa kashin kashi ga ma'aikanta ko kuma ga ƙasar tamu ta Nijar.
A fuskar 'yan kasuwa, ta bakin Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaban 'yan kasuwa masu shigo da kuma fitar da kayayyaki, ya ce buɗe iyaka tsakanin Nijar da Benin abu ne da kowa ke son ganin ya afku. Sai dai kuma ya sauƙi yadda wasu 'yan ƙasar ta Benin ke neman kaskanta 'yan kasuwan na Nijar.
A shirya tsakanin Niger da Benin, wannan ina ganin ya zama dole. Mai Salman sai an bi matakan da ya kamata a bi a shirya. Ai kwanakin baya mun ji yadda su 'yan Benin kin suke faɗi, suna cewa ai daman kayayyakin da muke biyowa da su mu kawo ƙasar mu ba namu ba ne, kashi 70 na Najeriya ne. Shirme ne wannan. Su mutanen Najeriya abokan hulɗar mutanen Niger ne, wannan babu shakka. Abun nan yadda yake bugun su haka ne yake bugun mu. To amma mu al'amari ne na tsaro, ba zai yiwu mu daga kafa saboda wasu 'yan dalilai ba.
Amma kuma daga nashi ɓangare, shugaban ƙungiyar nan ta FCR mai kula da kare hakkin jama'a da kuma dimokuraɗiyya, Umar Sule, shawara ya bayar ga shugabannin biyu da cewa su walwale wannan matsala ta hanyar diflomasiya ba tare da cece kuce mai yawa ba.
Zai iya a aiko har sau biyar har sau shida ba karɓe shi ba, amma ba tare da wasu sun sani ba koko an wallafa. Amma kamar abu ana yi ne na neman kowa shiga laihin wani. Lalle azima mun san cewa da rihe wannan iyaka matsala ce ga nan Nijar da ƴan ƙasar Benin. Amma idan an aji hankali, matsala ce wadda za mu iya mu ciwo kanta tsakaninmu.
Abin jira gani dai shine matakin da shugabannin ƙasashen biyu za su ɗauka domin ganin al'ummomin ƙasashen biyu sun samu sauƙi na zirga-zirga daga wannan ƙasa zuwa waccan, tare da komawa ta farki na kasuwanci da mu'amala ta yau da kullum. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, gaba kaɗan za mu kawo muku wani rahoto mai nasaba da tsaro.